To yanzu zamanin mu ba mu da haƙuri. A yanzu na so in sanar da mata wani abu guda ɗaya. Suna samun doguwar naƙuda. Sai a zo a yi ta naƙuda a kwan ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai naƙuda sosai ta wuce, sai ta zo sai ta wuce. To sai hankali ita shi, sai a shiga damuwa, a shiga abubuwa iri-iri. To abin da ni nake na fahimta, muna cikin zamani da muke wa Allah abin da muka dama kuma ba ma kula. Zamani ne da jur'a, ƙarfin hali, a yi wa Allah abin da ake so kuma ana jin ba komai. Allah kuma baya son mumini ya mutu da zunubi. In ya fita daga nan da wani abu a kansa ya shiga uku. Saboda haka zai ta ɗora masa musibu wanda zai kankare zunubin. In duk musifin da za a ɗora, kamar da Ibn Qayyim al-Jawziyya ya faɗa, za a ta ɗora masa ba su kankare ba, to sai ranar mutuwa. Ɗacin fitar ran sai an ninka masa, an kuma ninka masa, an kuma ninka masa, sai ya ɗanɗana kuɗarsa. Ana zara ran shi kenan, wannan ɗacin ya fidda zunuban shi kenan. Ana zara ran ya huta. To wani kuma har wannan ɗin ba zai wanke shi, sai ya mutu da ragowa. To shi ake gudu. To sai na ga yadda duniya take, aure ba a bakin komai ike ba, miji ba a bakin komai ike ba, bin dokokin shari'a ba a bakin komai suke ba, ko abin da ransa yake so na abin duniya shi ya fi fifitawa. Sannan harasan ba ma iya su, ko abin da ya ga dama yake faɗa. Zumunci ba ruwanmu da shi, tarbiyyar 'ya'ya a raine zo mutane ba ruwanmu da wannan. In tana da juna biyu, in ta zo haihuwa, Allah zai iya mata haka don ya kankare mata zunubi. Yana so su dinga tunanin irin wannan, ba tunanin duniya kaɗai ba, su dinga fatan Allah ya ba su ladan wannan. Musamman in ta zo tana naƙuda, duk lokacin da abin ya motsa sai an ba ta lada na 'yan tabawa kusan 12 har ta haihu. Duk lokacin da ta yi wannan haka ake ta bata, ana ninka mata, ana ninka mata, ana ninka mata, to kuma har ta haihu. Ko ladan 'yan tabawa kai ake bata ɗaya, to har sai ta haihu. In ta zo ba wa ɗan nono, duk lokacin da ya tsotsi nona sai rubuta mata ladan 'yan tabawa har ya gama sha, har zuwa ran da za ta yaye shi. Tana yaye shi, mala'iku za su ce baiwa Allah, kin yi ƙasaitaccen aiki, kin ci riba zuwa duniya, yi ƙoƙari ki sake samun wannan aiki saboda ribar da take cikinsa. Amma mai lissafin duniya baya kawo wannan a ciki. Saboda ka ai ƙoƙari, dukkanin matafiya ne, wucewa za mu yi can da ba ma ɗaukansa da ƙima, nan za mu je mu dawwama. Gara kowa ya shiri ya tafi can da guziri. Allah ya taimake mu.